Ai arnanci bai ba. Yasa ina mamaki mutum ya wayi gari yana musulmi yana faɗa da addinin shi saboda wani matsayi da kake da shi. Ai babu cikakken banza irin ka, wallahi tallahi. Allah ya girmama ka da musulunci, amma kana kyamar ka sa wa kanka rigar musuluncin. Allah ya mutunta ka, amma kana yakice addinin a tattare da kai. Ba ka so ka nuna ba ni sunan shi kai wai musulmi ne. Wannan rauni da musulmi suke da shi a wurare da dama, a wuraren ayyuka da wuraren sana'a, mutum ya watsar da addininsa yadda ka san ya yi alkawari da mala'ikan mutuwa cewa sai lokaci kaza zai mutu sannan zai dawo kan Islama na daidai. Wallahi haɗari ne. Da haka duk inda kake ka riƙe addininka. Kuma ina faɗa ina maimaita, ina mamaki ku duba yanzu yadda arnan ƙasar nan suke tutiya da kafircinsu. Arne ya fito ya nuna shi arne ne, shi kafiri ne, shi kirista ne, kuma ya fito ƙarara ya faɗa, ya yi bayani, ya saka kuros ɗinsa a wuyansa. Kai kuma musulmi kana ƙyamar addininka, wai kai wai kana tsoro, matsorancin banza. Wa kake jin tsoro? Shi da yake kafirci bai ji tsoron ya bayyana kafirci ba, amma kai sai ka ji tsoron ka bayyana musulunci. A'a, a'a, mu ba musulunci muke aiki ba anan. A'a, ka ku kawo mana magana addini anan. Ka zo kabari kai musu bayani ai. Na'am.
Suna ta talle akan cewar a zaɓi addinin su, a zaɓi addinin su.
Eh, yanzu misali duba siyasar nan yanzu da ake yi. Ƙarara sun fito ba zagin da ba su yi musulmi ba a Najeriya. Ba za su zaɓi musulmi da musulmi ba, za su zaɓa ba. Su kafirci za su yi. Mu kuwa nan musulmin tsoro suke yi su fito ma su ci a zaɓi musulmi. Ai gashi nan yana bayyana, kuna gani a zahiri. Kowa, eh, wallahi malam, kana magana dan uwanka musulmi zai ce ba bambanci addini, ba bambanci addini, mu Najeriya ba bambanci addini. Amma yau ga su suna nuna bambancin addini ƙarara suna faɗa. Ba abin da ya fi musulunci. Kuma ku yi ta yi, lokaci ne mai wucewa yi. Kowa zai gama tsiyarsa, zai koma gaban Allah. Amma dai ya kamata musulmi ya nuna cewa shi musulmi ne. Ya kamata musulmi ya nuna shi ma mai kishin addini ne. Wallahi kada mu bari mu yi abin kunya a ƙasar nan. Kada mu bari mu tozarta a ƙasar nan. Kada mu bari a wulaƙanta mu a ƙasar nan. Ai alal aƙalli, ai duk mutumin da ya fito ya ce addinin ka zai yaƙa, to fito kai ma ka ce ni ma sai na yaƙe ka, mu buga da mu da ku. Wai yanzu har arne a ƙasar nan wai ya fito wai yana cewa ai mu 50-50 ne, ai wai 50-50 ne, wai rabi da rabi ne wai a Najeriya. Ka duba dan Allah, mun zuba ido mun yi shiru mun ƙyale, wanda mu ne mafi rinjaye, mun ninka su. So ku riƙe musulunci, ku yi aiki da musulunci, kuma musulunci wallahi shine ɗaukakan ku. Watsar da musulunci kuma wallahi shine wulakantuwar musulmi da tozartuwar musulmi. Kuma muna maimaita wannan ayar, wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil, kuma ba goge ta akai ba, tana nan a ko ina. Kuma in musulmi ya riƙe Islam, ya riƙe addini, ya huta, zai samu ɗaukaka, zai samu kwanciyar hankali, rahatul bal, at-tuma'nina, as-sakina, al-waqar. Waɗannan kalimat kullaha thabita ga wanda yake muslim, mai yin sallah, mai ibada. Wannan sallar da kuke ba sa santa, karatun Qur'an nan da kuke ba sa so, ƙiyayya, gaba. Wani ya kira ni jiya yake min fatawa, wai wani wai sanata a wata jiha can, ko Adamawa ko ina ne, akan wannan harkar zaɓen Najeriya, kullum sai ya zagi musulmi a nan Adamawa fa, sanata, wai kafiri ne shi, kullum sai ya zagi musulmi, ta rubutu.
Yana zagin musulunci, ba zai yiwu a zaɓi musulmi da musulmi ba a Najeriya. Yana zagi, amma abun mamaki, majoratin ƙuri'arsa da aka bincika musulmi ne suke zaɓensa. Kuma a yanzu yana zagin addinin, kuma duk akwai musulmin da suna nan suna taimakonsa, suna cewa sai ya koma. Shekara nawa ana zaɓen arna? Yanzu jihohinmu na arewa ɗin nan akwai inda wallahi su ba komai ba ne ba, amma an ɗauki deputy gwamna an ba su.
Lokacin masu yi karnai sun ɗauke gwamna.
Eh?
Lokacin masu yi karnai sun riƙe gwamna.
Eh?
Irin Jalingo.
Kwarai kuwa, wani ma ko deputy ma ba za a bayar ba.
Irin Filato.
Duba irin Filato, duba yawan musulmi a Filato. Duk inda za a yi an ki kwata-kwata a bawa ma deputy gwamna ma a bawa musulmi. Duba yawan musulmin Filato. Mutanen saboda kyama da kiyayya ga musulunci, wallahi ko dan kara sun ƙi su bayar. Sai wani banza wai ya fito wai yana magana, yana cewa kaza, yana cewa kaza. Duba Gombe, nawa suke gaba ɗaya Gombe? Wallahi musulmi za su iya cin zaɓe tas a Gombe, babu wani Kirista deputy gwamna, amma aka yi musu kara aka liƙa su a haka ɗin. Duba Kaduna, ba sun ta surutu suna kaza ba, da aka zo aka canja aka sa musulmi da musulmi, ba gashi an ci zaɓen ba? Kara ce ake musu. To amma saboda sun rena ku, su ba sa yi muku karan.
Su ba sa
Daman Qur'ani ya ce ga kunan kuna son su amma ba sa son ku.
Ya nuna kuma illan wala
Kuma ba za su ɗaga muku kafa ba ko misƙal zarratin. Ku ne dai za ku ɗaga musu kafa. To muna buƙatar mu samu 'yan siyasa masu kishi, masu manufa, kuma ba wani abin da za mu yi ba addini. Ƙarya mutum yake ce zai zo ya gaya mana wani abu wai mu duk abin da ba addini a ciki ba ma ciki. Kar wani ya ce mana ba addini, sai mun saka addinin mu ko yaya. To wace irin rayuwa ce za mu yi ta ba addini a ciki? Me albarkan abin da za mu cire addini a ciki? Me albarka a ciki? Babu. Da haka dan Allah 'yan uwana musulmi, tamassaku bil Islam, ku yi riko da musulunci, ku amfana da shi duniya ku da lahira. Rayuwa dai za a rayu ko da daɗi ko ba daɗi, abinda ake ji kiyama. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.